Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi magana kan yiwuwar komawa wata jam'iyya a Najeriya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Jagoran jam'iyyar NNPP da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi karin haske kan yiwuwar komawa wata jam'iyyar siyasa game da zaɓen 2027. Kwankwaso ya ce zai yi tunanin sauya jam'iyya ne kawai idan aka bashi tiketin shugaban kasa ko mataimaki a 2027. Kwankwaso ya bayyana hakan ne yayin da yake jawabi ga magoya bayansa a gidansa da ke Kano, yana mai ambato tafiyar siyasa ta kusan shekaru 40. Cewar da Kebul, tsohon gwamnan ya ce magoya bayansa a faɗin ƙasa ba za su amince da sauya shekarsa ba sai idan hakan ya bashi manyan makami. Ya bayyana cewa APC ta gayyace shi shiga jam'iyyar, amma ya ki saboda babu wata tayin da ya dace da shi da shugabancin NNPP. Ya ce, "Mun ce musu mun yarda mu tafi tare da ku, amma me za ku bani? Makamai nawa? Wanne ne ya dace da ni zan karɓa? Wanne kuma ya dace da shugaban jam'iyya na ƙasa da shugabanninsa, kasancewar mutane ne masu daraja?" Ba su amsa ba. Kwankwaso ya jaddada cewa aƙidar Kwankwasiyya na mayar da hankali kan tallafawa talakawa da matasa ta hanyar ilimi, aiki da tafiya da noma, cewar Rice News. Game da shirin Abba Kabir Yusuf na koma APC, Kwankwaso ya nuna takaici, yana cewa gwamnan bai tuntuɓe shi ba kuma hakan cin amana ne. Wasu na cewa shiri ne kawai na samun zaɓuɓɓuka ɗaya, na biyu da na uku da sauransu. Mun kawo waɗannan zaɓuɓɓuka a wancan lokaci, amma yanzu lamari ne na ƙasa, kuma dole ne Kano ta kasance a haɗe domin samun sake yin nasara a zaɓe na gaba. Ya kara da cewa wannan darasi ne gare mu duka, mu yi tunani, kowa ya fahimta. Ba mu taɓa tsammanin cin amana ba. Abu mafi raɗaɗi shine bayan duk wani abin da muke yi wajen ceto Kano daga Ganduje da APC, yanzu kun mika kujeran gwamna gare su kyauta, in ji Rabi'u Musa Kwankwaso. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.